To.
Zai bayani akan abin da ya shafi nawaya al-istighfar wa tauba, inda muka tsaya a nan ba ta 10, cewa waɗannan abubuwa wajen guda 17, abin da ya rage guda bakwai mu gama. Mun yi bayani akan na ɗaya, mutum ya sa a ransa lokacin da yake istighfari yana rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, ko yana astaghfirullah astaghfirullah, ga sunan nau'i nau'i na istighfari makaranta da sayyidul istighfari makaranta wancan sati. To idan mutum yana wannan istighfari ko yana tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya sa a ransa manzon Allah tsira da amincin Allah saboda gare shi ya kasance yakan nemi Allah gafara, yana mai tuba zuwa gare shi a kowane yini sau 100. Na biyu, yin istighfari da tuba zuwa ga Allah ta'ala yana tsarkake zuciya, ya sanya ta zama tsaftatacciya daga wannan ɗigo na zunubi wanda yake sa zuciya ta baki kirin. Allah ya tsare mu. Na uku, mun karanta yawan yin istighfari daga cikin fa'idodinsa yana samun ruwa daga sama. Na huɗu, shi ma mun karanta, ka sa Allah ta'ala zai azurta ka da dukiya in kana istighfari. Na biyar, a ƙasa za ta samu ta yi kyawu kuma a samu tsirrai suna fitowa. Idan ana buƙatar gona ta yi kyau a samu albarka, to a yau ta istighfari. Na shida, shi ma mun karanta, ka sanya a ranka Allah ta'ala zai baka wato ƙarfi da nishaɗi. Kaga mutum, an na yi bayani wancan satin, kaga mutum ɗan shekara 90 amma ya fi ɗan wani shekara 60 ƙarfi, ya kai ya komo saboda yawan bautar Allah, yawan istighfari da tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Na bakwai, muka ce akwai wata itaciya da ke gidan aljanna, idan mutum yana yawan istighfari na tuba zuwa ga Allah zai same ta. Ga duk wanda aka buɗe littafinsa aka ga yana yawan istighfari, to zai samu wannan bishiya ta gidan aljanna. Na takwas, Allah ta'ala zai sirce ka a nan duniya da lahira, asirin ka ba zai tunu ba. Mai istighfari, ina son rufin asiri duniya da lahira, kai wata istighfari, astaghfirullah astaghfirullah, to Allah zai rufa maka asiri a duniya, zai rufa maka a lahira. Shi an ba da misalai inda Allah zai kirawo wane ko wance, wane kayi kaza, ya ce Allah na yi. Shi ake ce mai almunajat ma ar-rabb, wato close meeting da Allah, ganawa da Allah da kai sai shi. Kai ka san kayi a duniya, Allah ya gaya ma kayi kaza, ka ce Allah na yi. Lokaci kaza ma kayi kaza, ka ce Allah na yi. Ka ce to a duniya an rufa maka asiri ba wanda ya gani saboda yawan istighfarin ka. To Allah ya gafarta maka, ya rufe maka zunubinka, shine gafara. As-sitru min az-zunub, a rufe zunubin ba za a gani ba, sai a ce kawai je ka aljanna. Namiji ko mace haka za dinga kira. Na tara, ka sa a ranka za ka kasance ɗaya daga cikin mafifita cikin ‘'ya'yan annabi Adam, su ne masu yawan tuba, masu yawan istighfari. To yadda za mu tashi ne nan ba na 10 ko? A darasi kuma na 74, wancan darasin da ya wuce shi ne na 73. Nan ba ta 10 daga cikin abin da ya kamata mu hararo lokacin da muke istighfari, ya ce li annan nabi sallama ausa, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi wasiya cewa mai man amila su'an, duk wanda ya aikata wani mummunan aiki, yayi laifi mummuna, an yahdisa lahu tauba, ya fara mai da tuba, yayi ƙoƙari yana laifin nan ya tuba, in ma yana cikin yi ya bari, kada ya sake komawa kan wannan yi nadama, dama ya sani bai aikata ba, yana kuka tsakani da Allah ba mai ganin cikin dare, yana istighfari, yana neman Allah ya gafarta mishi. To yin haka shi yafi dacewa. Shine nan ba ta 10. Lalle dan adam mai yi ƙoƙari iyakar iyawansa ya nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mai zunubansa, da ya aikata wani kuskure yayi ƙoƙari ya gaggawa ya tuba, kada ya ce sai ranar kaza, sai kaza, sai kaza. Wannan akwai hadari mai girma akan haka. Shi yasa Allah yake cewa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu, duk wanda ya aikata wani mummunan aiki ko ya zalunci kansa, summa yastaghfirullah, sannan ya koma yana neman gafara Allah, yajidillaha ghafurar rahima, zai samu Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Duk laifinka in ya kai yawan kumfar teku, in dai zaka tuba tuba tsakaninka da Allah, Allah zai gafarta maka. Wannan yake nuna mana ashe kenan lokacin da mutum yayi wani laifi, yayi kuskure, yayi ƙoƙari ya tuba zuwa ga Allah ta'ala. Ko ma baka yi ba, gaya ma Allah cewa kai fa mutum ne mai kuskure, baka da ƙarfi, baka da dabara, baka da wani wayo, Ka miƙa al'amarinka zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to sai ka samu mafita a wurin Allah. Na 11 in muka duba, shi ma yana da kyau mutum ya hararo a ransa, li azila anni, li uzila anni alham wa dhiq, don a kusan min da damuwa da kunci a zuciya. Yawan istighfari yana sa dan adam ya samu yalwa a zuciyarsa, ya samu natsuwa in kana ambaton Allah. Ai Allah yake gaya mana, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara, da ambaton Allah ne zukata suke natsuwa. Wani ga dukiyar, ga duk abin duniya an mallaka, amma ba shine kwanciyar hankalin ba, ba shine sa'ada ba. Sa'ada, jin daɗin duniya, dan adam ya samu lahirarsa, shine ya zama yana ambaton Allah. To sai ya samu wani duk kuɗin gashi komai ya tara, amma wallahi bai iya bacci, baccin ba zai yi ba. Yau ka kwanta mun shari kake, shi ma nima ne ba daga cikin nimomin Allah. Wani bai da wannan dama ma kwata kwata, da ya kwanta sai ji kamar za a zo a kama shi. Yana bacci, yana tashi, yana firgita saboda tsoro, babu natsuwa a cikin zuciya. To yawan istighfari, yawan tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala yakan kusawa da mutum wannan damuwa take damunsa. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu yi abin da muke iyawa. Abu na gaba na 13, na 12 ko, li anna Allah yafrah bi tawbati al-abdi fayujazi al-abda bi an yafraha qalbahu. Mutum ya sa a ransa lokacin da yake istighfari, yana astaghfirullah wa rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antal ghafurur rahim. Yana irin wannan istighfari, na koma zuwa ga Allah, ya sa a ransa cewa li anna Allah yafraha bi tawbati al-abd, Allah na farin ciki da tuban bawa, namiji ko mace. Fa yujazil abda, sai Allah ya saka ma bawa, bi an yafraha qalba, ya sa shi ma zuciyar shi ta yi fari, ya je yana jin daɗi, yana samun farin ciki idan ya tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ma hadisi ya tabbata akan haka, ya ce faqad thabata an rasulillah sallallahu alaihi wasallam. A wannan namba ta 12 akwai dalili ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, yana cewa lillahi ashaddu farhan bi taubati abdihi. Allah ta'ala yana mai tsananin farin ciki
Shi ma ka canza shi. Yana canza.
da tuban bawa idan ya tuba. Allah yana farin ciki da tuba idan mutum ya tuba. Min ahadikum, fiye da ɗayanku, da birahilatihi allati alaiha ta'amu. Allah ya fi farin ciki mai tsanani fiye da bawa ɗan uwa mutumin da ya tafi da dabbar cikin daji. Wannan dabbar akwai abinci
A kanta, wa sharabuhu, da abin shansa, komai nasa yana kan dabban nan. Fa adallaha, sai ta ɓace, fi ardi falat, cikin daji wannan dabba ta ɓace, abincinka yana kai. Ka kaddara yanzu kai ne ka tafi cikin daji mai nisa, kilomita ya fi 500 ko 600, ga dabbarka da kake hawa kanta ta kubce, da ta tafi bata ita kaɗai ba, abincin da yake kanta ma duka naka ne, da abin shan da yake kanta naka ne, duk ta tafi da shi. Ba abinci, ba abin sha, ba dabba da za ka hau. Ya mutum zai ji a ransa? To wannan dabba ta taɓa cikin daji. Faqaja, sai wannan bawan Allah ya ɗan kishin gida, kada ayisa minha, ya ɗebe ƙauna ma wannan dabba za ta dawo, yana gani ya halaka. Fa bainama huwa kadhalik, yana cikin wannan hali na damuwa da tunani ya zai yi, ga dabba ta gudu ta shiga cikin daji, ba zai iya kama ta ba, da abincinsa da abin shansa duk yana kanta. To yana kan wannan hali, idza huwa biha qa'imatun ala ra'sihi, yana nan yana zaune kawai yana tunanin ma ya zai yi, sai ga dabban nan ta dawo ta tsaya daidai kansa, da abincin da abin shan duk ta dawo da shi. Falamma ra'aha, lokacin da ya ga wannan dabba, akhadha bi khitamiha, sai kama linzaminta ya riƙe. Wa qala, yake cewa min shiddatil farh, saboda tsananin farin ciki na wannan bawan Allah, yana Allahumma anta abdi, ya Allah kai ne bawana. A wannan ba ka'ida kuskure ne mutum ya ce Allah shine bawansa, ba da ganganye ba. Me yasa shi haka? Tsananin ne farin ciki har ya mantar da shi ma shine bawan Allah, shine ubangijinsa. To Allah ya fi tsananin farin ciki fiye da wannan bawan da wanda ya tuba. Allah yana farin ciki da wanda ya tuba. Shi ne manzo Allah ya ba mu misali dan mu iya ganewa. Aka buga mana misali da abin da yake duniya da kake ji da shi.
Kamar yanzu ne motar ka, tunda ba a hawa raƙumi yanzu sai ɗaiɗaiku, motar ka mai numfashi da kanta, ko sa akwai motoci masu numfashi da kanta ko masu numfashi irin yan miliyan 500 ɗin nan, miliyan 1000, mota ɗaya kawai ba. A ce komai naka yana ciki da kake ji da shi a duniya, a ce kuma wani ya ɗauke ta, ta yi gaba, sai daga baya kuma a dawo maka da ita a gaban ka, ya zaka ji? To shine ake so a nuna mana cewa ba Allah ta'ala ya fi tsananin farin ciki fiye da bawan da dabbarsa ta shiga daji ta ɓace da abincinsa da abincinsa yana kan dabban nan, sai ga ta dawo, ya zai farin ciki? To Allah ta'ala ya fi wannan bawan farin ciki da bawan da ya tuba zuwa ga Allah, yana laifi ya bari. Ibiyan da Allah yake son bayin shi mala, shi ka saba fa kuma ka tuba, amma yana farin ciki da ke fiye da wanda dabbar ta ɓace a cikin daji da abincinsa da abin shansa. Ya za ka kwatanta wannan al'amari? Ya ce wa ana rabbuka, kuma ya Allah ni ne Ubangijinka, in ji wannan mutum ba. Saboda tsanin farin ciki ya ce Allahumma anta abdi, ya Allah kai ne bawana, wa ana rabbuka, ni ne Ubangijinka. Akhba, wannan bawan Allah ya yi kuskure min shiddatil farh, saboda tsanin farin ciki. Au kama qala alaihi salatu wasalam, ko kamar yadda manzo ya faɗa a hadisi. Saboda haka wannan yake nuna mana tuba tana da matsayi mai girma a wurin Allah. Idan bawa ya tuba ya bar laifin da yake yi take, bai ce sai gobe ba, sai jibi, sai bayan shekara, to Allah ta'ala yana farin ciki da wannan bawa fiye da yadda wannan mai dabba yake farin ciki dabbarsa bayan ta ɓace ta dawo. Wa hada yadullu ala fadlihi, wannan yana nuna falala ta Allah ga bayi, wa ihsanihi jalla wa ala, da kyautata da Allah ta'ala yake mana. Wa annahu subhanahu yuhibbu ibadihi an yatubu ilayhi, kenan Allah yana son bayi su tuba zuwa gare shi, sai yau ta istighfari. Wa an yastaqimu ala ta'ati, kuma bawa ya ƙoƙari bayi su tsayu, kar su karkata, su tsaya akan bautar Allah, hatta ya fuzu bi jannati, har su samu nasara, su samu dacewa da aljannasa, wa na'imihi, da ni'imar Allah ta'ala. To a nan an kawo magana alfarh, farin ciki, min Allah, daga Allah. An ce Allah yana farin ciki, ba irin farin cikin ba ne ba, ba farin ciki ba ne kamar sauran siffofi ne da Allah ake siffar da Allah da waɗannan siffofi masu yawa. Kan rida, kamar a ce Allah ya yarda da kai, ba irin yadda ta da kai ba ne, ko yadda ka da ni, a'a, ko yadda ka da matarka. Yadda Allah, Allah ya barwa kansa ne ta dace da shi, ba wanda ya ce ai ga irin yadda take, a'a, ka miƙa al'amarin ka zuwa ga Allah. Wal ghadab, ko a ce Allah yana fushi, fushin Allah ba irin fushin dan adam ba ne, ba irin fushin halitta ba ne. War rahama, rahama Allah ba irin taka bace. Na yanzu kai misali a ce rahama Allah, baiwa Allah mace ta haifi 'ya'ya guda biyu yanzu, in Allah ya ga dama sai ya ɗauki 'yar a uwar, ko ba samu, kuma ga yaran ƙanana. Yanzu kai a ɗan adam ne wani ya ɗauki wannan 'yar uwar ya tafi da ita ya kashe, me za a ce mishi? Eh, ya ce ya ganci ko? Shi Allah zaka ce mai haka? Zaka ce mai tausayi saboda ya ɗauki uwarsu? Ya Allah ya san hikimar da yasa ya ɗauke ta. To da ka rahama Allah ta sha bamban da rahama wani bil adam ko wani abin halitta, ba ɗaya ba ne, ba a ma kwatantawa. Laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Shi Allah baka cewa yayi kama da kaza, yayi kama da kaza, yana ji yana gani, ya yake ji ya yake gani, ya bawa kanshi sani. Ya ci duk wa'annan siffofi da mahabba, a ce Allah yana son wani, ba irin son mu ba ne ba, son Allah daban, da makamantan wannan siffofi masu yawa wanda suka dace da zatin Allah, ka bar su a haka kawai, kada ka tsaya kana tawili. Saboda haka tabbatar da su a yadda suka dace, wannan wajibi ne. Saboda haka kada ka ce za ka siffanta da wani abin halitta, kamar yadda wasu suke cewa Allah yana, an ce hadisi ya tabbata, tabbas ya tabbata cewa Allah yana zuwa sama ta ɗaya kullum, kowane dare, ɗaya bisa ukun dare, can gefen asubahi har zuwa gefen asuba. Allah na tambaya, hal min sa'ilin fa'udiya, akwai mai tambaya ne a bashi? Akwai mai roƙo yana so ya roƙa wani abu a wurin Allah ya roƙa? Bayan Allah suna nan ba sa bacci, sai ɗan kaɗan, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, kaɗan suke kishin gidawa suna bauta ma Allah. Hal min mustaghfirin, akwai mai neman gafara, fa aghfira lah. Allah fa yake wannan magana, hadisi ya tabbata, hadisi qudsi, ina akwai mai neman gafara in ji Allah a gafarta mishi. Hal min ta'ibin, akwai mai neman tuba zuwa ga Allah ya tuba, Allah ya karɓi tubansa. Duk dare babu wani dare face Allah yana saman duniya ɗaya yana tambaya, akwai mai neman kaza a bashi. Wasu suna ta shari suna bacci, Yi ƙoƙari kai ma ka samu ko raka'a biyu ne kai, ka roki Allah ta'ala, ka tuba zuwa gare shi, zai karɓi tubanka. Allah ba mu ikon tuba gaba ɗaya. To wannan tuba da muke ta magana a kansu, akwai abubuwa na lura da ya kamata ɗan adam ya lura su da yawa. Su ne laduba na wannan tuba. Tuba dai zuwa ga Allah ta'ala daga kowane zunubi musamman wajibi ne akan kowane musulmi ya tuba. Kada ka ce wannan ƙaramin zunubi ne, a'a, kowane irin laifi kake ƙoƙari ka tuba ba tare da jinkiri ba. Dalilin ma'ana ya tabbata, mun karanta can baya, Qur'ani ya tabbatar da haka, sunna ta tabbatar da haka, ijma'in malamai ya tabbatar da haka. Saboda haka akwai laduba masu yawa. Na ɗaya daga ciki shine al-ikhlasu fiha, mutum yayi domin neman yadda Allah. Ya tuba ba dan wani tsoron wani ba, ba dan saboda kada ya ji kunya ba, a'a, ya bari ne don neman yadda Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace wa zalika bi an takuna tauba khalisan li wajhi Allah ta'ala, ya zama tuban an yi kawai dan neman yadda Allah. Walaysa makafatul uquba ad-dunawiyya, ba wai dan tsoron uquba ba, punishment da za a mai a duniya shi yasa ya bari. Saboda an ce duk wanda ya fa za a fito da shi a mai bulala, shi yasa ya bari, amma ba dan tsoron Allah ba. Wannan hadari ne. Ko makamantan irin wani abubuwa, kamar da Allah yake cewa tubu ila Allah jami'an, ku tuba zuwa ga Allah tabaraka ta'ala gaba ɗaya, ayyuhal mu'minun, ya ku bayi mu'minai, la'allakum tuflihun, tabbas za ku samu aljanna, za ku samu rabo. Kenan in mutum ya tuba tuba na gaskiya, barakallahu fikum, zai samu aljanna. Allah ta'ala ka rabauta da mu da aljanna. Allah ya sake cewa ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha, ya ku wanda kuka imani ku tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala tuba kyakkyawa, ba tuba da zaka yi gobe ka sake koma ba. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Tabbas Ubangiji tabaraka wa ta'ala idan kuka tuba zai kankare muku zunubanku, kurakuranku, ya shigar da ku aljanna wanda ƙarƙashinta akwai ƙorami na madara da na zuma da na giya a ciki. Allah ka azurta mu da wa'annan ƙorami. Sai su Tahrim ya ce abin san ne cewa yi don Allah yana da sharaɗi, sharaɗi ne ma na karɓan aiki na kowane aiki a duniya. Duk aikin da mutum zai, idan bai yi don Allah ba, wannan aikin Allah ba zai karɓa ba. Shi yasa Allah ke cewa qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu din. Ka gaya musu ya Rasulullah, an umarce ni in bauta ma Allah ina mai tsarkake shi wurin bauta, wurin tsarkake shi bauta mishi shi kaɗai a cikin wannan addini. Wannan shi ne ladabi na farko, in za ka tuba ka tuba don Allah, ba don tsoron wani abu na duniya za a yi maka ba. Ladabi na biyu da ake buƙata wurin tuba, an takuna tauba min jami'i zunub. In za ka tuba ka tuba daga dukkan laifuka gaba ɗaya. Kada ka zaɓi wasu su za ka riƙa yi, wasu kuma ka tuba ka bari. Wannan haɗari ne. Kamar ya ce wa laysat min dhanbin wahidin faqat, ba wai zunubi ɗaya ba, kana yin biyar ka ce bari ka yi ɗaya ka bar huɗu, ka dinga yi huɗu amma ka bar ɗaya. Bal yajibu alal muslimi an yatuba ila Allah min jami'i dhunub kama sabaq. Wajibi ne mumini musulmi ya tuba ga dukkan zunubai gaba ɗaya. La an yatuba min al-ba'd wa yasiru ala al-ba'd al-akhar, ba wai ya tuba daga wasu ba ya doge kuma yana aikata wasu zunubai daban. Ladabi na uku, an takuna tauba fi waqti qabuliha. Ba riƙe wannan da kyau ba. Ladabi na farko muka ce menene? Ayi don Allah. Ladabi na biyu ba a tuba daga dukkan ne zunubai, kada ya ce zai yi wannan ya bar wannan. Na uku, an takuna tauba fi waqti qabuliha, mutum ya tuba a lokacin da ake karɓa. Dan akwai wasu lokuta guda biyu, in har baka tuba ba lokacin ya zo, magana a karɓi tuban ka ba ta taso ba, Allah ba zai yafe mutum ba. Allah ka tsare mu. Za mu ji su. Na ɗaya, waqtun khasun fi umri kulli shakhsin, mutum ya tuba akwai lokaci keɓantacce na rayuwar ɗan adam gaba ɗaya lokacin tuba ne. Wa huwa ma qabla gargara, shine kafin gargara, kafin rai ya zo makoshi nan. Duk wanda ya saba ganin mutuwa, ɗan adam zai mutu zai ga alama. Yanzu rai ya zo nan zai fita, sai mutum ya ce ya Allah na tuba daga cin naman mutane da ke yi, ya Allah na tuba daga shan giya da yake yi da sauransu. To wannan Allah ba zai karɓi tuban shi ba. Shine gargara. Idan rai ya kai makoshi nan yana so ya fita, to wannan lokacin fa ba lokacin tuba ba ne, dan ba za a karɓa ba. Wa hiya bulughur ruh al-hulqum, shine rai ya kai makoshi zai fita. Na ɗaya kenan, mutum yana da lokaci in yayi zunubi ya tuba zuwa ga Allah ta'ala, dukkan rayuwarsa gaba ɗaya lokacin tuba ne kafin rai ya kai gargada. Gargara in ya kai wannan makoshi zai fita, to ba maganar tuba. Kenan ba a karɓan tuban bawa idan rai ya kai makoshi zai fita, amma kafin lokacin, lokacin tuba ne.
Na biyu, waqtu am fi umri dunya, wato lokaci na gama gari gaba ɗaya na duniya. Wa huwa ma qabla tulu'i shams, shine kafin fitowar rana, min magribiha, daga mafadarta. Mun saba rana tana fitowa daga ina ne? Daga gabas. To yau kuma aka wayi gari, Allah ya tsare, sai ta fito ta yamma. Ka san ku ta hankali ya tashi kuwa, don wannan alama ce babba daga cikin alamomi guda 10 na tashin alkiyama. Yana daga cikin alamomi guda 10 na tashin alkiyama. Alama ta ƙarshe wanda za ta zo ita ce wuta daga Yaman tana koro bayan Allah, za a kora su farfajiyar kiyama. Mutum yana gudu, wuta tana kora shi. Alamomi ne guda 10. Allah ta'ala ka ba mu sa'a. To kada mutum ya bari har sai rana ta fito daga yamma sannan ya ce ya tuba, Allah ba zai karɓi tuban shi ba. Wayannan lokuta duka Allah bai karɓan tuban mai tuba. Idan ya tuba, rai ya zo abin nan makoshi zai fita, ba karɓan tuba. Amma kafin lokacin, duk lokacin tuba ne. Na biyu kuma, lokacin ka na duniya gaba ɗaya shine kana nan kana rayuwa har yaushe ne ba za a karɓi tuban ba? Idan aka ce rana ta fito ta yamma ba ta gabas ba. Ya ce wali kulli min hadaini alwaqtaini daliluhu. Duk wannan lokutan guda biyu cewa idan rai ya kai makoshi zai fita ba a karɓan tuba, akwai dalili a ƙur'anance. Haka nan kuma idan rana ta fito daga yamma a wannan yini, in mutum ya tuba Allah ba zai karɓi tuban shi ba, shi ma akwai dalili a Ƙur'ani. Ya ce amma taubatu qabla gargara, amma tuba da mutum zai yi kafin rai ya kai makoshi, wannan tuban yayi, amma in ya kai makoshi ba za ka ba. Faliqaulihi ta'ala, shine faɗin Allah ta'ala yake cewa wa laysat at-taubatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati. Ba tuba bace, Allah ba zai karɓi tuban waɗanda ba a ce mata tuba ba. Wa laysat at-taubatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati, ga wanda suke aikata mummunan aiki, yana kisan kai, yana ƙarya, yana zina, yana luwaɗi, yana zagin wani, ya ci naman wani, yana wannan aiki, sai ce zai tuba. Amma yaushe? Hatta idza hadara ahaduhumul maut, har sai lokacin da mutuwa ta zo mishi, rai zai fita, sai ya ce ne qala inni tubtu al'ana, ya ce ya Allah na tuba yanzu. Wannan tuba ba za ka karɓa ba. Wannan shine dalilin ga Alqur'ani cewa idan rai ya kai makoshi zai fita ba a karɓar tuban mutum. Saboda haka mutum ya tuba da wuri. Cikin suratul Nisa'i aya ta 18. Wa qawluhu sallama, haka faɗin musamman da yake cewa a hadisi, inna Allah ta'ala yaqbalu tawbatal abdi, Allah na karɓan tuban bawa in ya tuba, malam yugargir, matuƙar ran bai kai makoshi zai fita ba. Shine malam yugargir. In ko ya kai makoshi zai fita, wannan ba za ka ba. Shi ma Imam Muhammad, Tirmidhi da Ibn Majah da Ibn Hibban suka rawaito wannan hadisi. Muna fata Allah ta'ala ka ba mu ikon tuba kafin wa'annan lokuta guda biyu. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah da shi ya ce, man taba ila Allah, duk wanda ya tuba zuwa ga Allah, qabla an yugargira qabila Allah min, duk wanda ya tuba kafin rai ya kai makoshi, qabila Allah min, Allah zai karɓi tuban shi. Kaga duka hadisai sun tabbata wannan lokutan guda biyu. Allah ta'ala ya ba mu ikon dacewa. Wannan shine lokaci na farko, cewa idan rai mutuwa ta zo mutum, rai ya kai makoshi zai fita, Allah bai karɓan tubansa. Wa dalilu ala qabuli tauba qabla tulu'i shams, dalilin mu cewa Allah na karɓan tuba kafin rana ta fito, min magribiha, daga mafadarta, yamma kenan. Mun saba rana tana fitowa ta ina? Ta gabas. To sai yau kuma ta fito ta yamma. Wannan alama ta kiyama, yanzu dab kiyama ta tsaya, ba za a riƙe ba tashin kiyama, za a tada duniya gaba ɗaya. To ya ce shi dalilin cewa Allah na karɓan tuban bawa kafin fitowar rana daga mafaɗarta, faɗin manzon asma take cewa man taba qabla an tala shams, duk wanda ya tuba zuwa ga Allah, kana laifi ka tuba zuwa ga Allah kafin rana ta fito, min magribiha, daga mafaɗarta, taballahu alaihi, Allah zai karɓi tuban bawan nan. Hadisi Imam Muslim fito shi a nan ba hadisi na ashirin da 27,300, daga Abi Hurairah, Allah ta'ala ya ƙara mai yadda. Saboda haka wannan ba ƙaramin haɗari ba ne ba, mutum ya tuba, tuba na gaskiya da kuma wuri, ba ya ce sai gobe sai ji ba. Dan ya bari har rana ta fito daga yamma, to wannan tuba ba za a karɓa ba. Wa qad dalla ala dhalika aidan qawluhu ta'ala, wannan ma faɗin Allah yana nuna mana, banda wannan hadisi akwai aya inda Allah ke cewa yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, yinin da wani yini ne da ayoyin Allah za su dinga zuwa, ayatu rabbika la yanfa'u nafsan imanuha, Wato la yanfa'u nafsan imanuha, imanin wata rai a wannan yini ba zai amfane ta ba in ta imani, in ta tuba, ta ce a ta tuba, to Allah bai karɓa. Lam takun amana min qabl, in har bata imani ba, bata gasganta Allah ba kafin wannan lokaci, shine min qabl, aw kasabat fi imaniha khaira, ko bata wani aiki na imani na alheri ba har wannan lokaci ya zo. Mutum yana cabansa, yana abin da ya ga dama, yana saban Allah, bai tuba ba, sai ga rana ta fito daga inda take faɗuwa, to wannan al'amari ya lalace kuma. Wa tafsirul aya inda ahlul ilm, amma tafsirin wannan aya a wurin ma'abota ilimi cewa ko akwai wani yini da ayoyin Ubangijinka za su zo, a wannan lokacin wata rai imaninta ba zai amfane ta ba wanda ba ta yi imani ba kafin wannan lokacin, ko ba ta aikata wani alkhairi ba. Shine malamai ma'abota ilimi suke cewa huwa tulu'i shamsi min magharibiha, shine fitowar rana daga mafaɗar, daga yamma. Idan rana ta fito ta yamma, mutum yana laifi bai tuba ba ko bai imani ba har lokacin ya zo, yana kafirinsa ko yana mai sabo, to Allah ba zai karɓi wannan tuban ba tunda rana ta fito ta yamma. Allah ka tsare mu. Ladabi na huɗu, at-ta'jilu bi tauba, gaggawa wurin tuba. Ba so mutum yana laifi ko kina laifi ko kana laifi ya ce sai gobe sai jibi zai tuba. A'a, a yi ta'ajil, shine gaggawa. Wa hadha ma yata'akkadu wujubuhu al muslim, wannan ya wajaba ga musulmi. Fa inna ash-shaytana qad yuzayyinu lil insani at-taswifa wal mumaqala bi tauba. Shaytan zai ta ai da su kana lokaci, a shekara kamar nawa yanzu, shekara ka tafi 40 ba, bai tafi 60 ba, ai da sauranka, mutane na tsayawa a duniya. Haka mutum zai tafiya hatta ya ti ajalahu, hal ajalin mutum ya zo masa, wa ya mutu ala ghairi tauba, kaga mutum ya mutu bai tuba ba. Lakin alwajib an yasta'jil muslim bi tauba, abin da ke zama wajibi ga musulmi ya gaggauta tuba. Fa innahu la yadri mata yufaji'uhu al-ajal, dan adam bai sani ba yaushe ajali zai riske shi cikin gaggawa. Wa qad qala ta'ala, Allah ta yake cewa innamat tawbatu ala Allah lil ladzina ya'maluna su'a bi jahala. Abinda aka sani kawai tuba a wurin Allah ta'ala ga wanda suke aikata mummunan aiki amma akan jahilci, sun mai tubuna min qaribin, sai su tuba nan take kusa, ba su ɗau lokaci mai tsawo ba, shine min qaribin. Fa ulaika yatubu Allahu alaihim, to wa'annan Allah yana karɓan tubansu. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah masani ne mai yawan hikima. To da haka idan mutum ya tuba da wuri yayi wa kansa. Ladabi na biyar, annadabu ala zambi wal ma'asiya, dan adam yayi nadama akan zunubin da yake aikatawa, wannan zunubi da saban Allah da yake tuba. Wannan kuma wajibi ne akan kowane musulmi yayi nadama akan ma'asiya da yake aikatawa, wannan laifin nasa, wa alama farwada fi jambillah, da sakacin da yayi akan al'amarin Allah. Wa yandamu ala ittiba'ihi hawa, mutum yayi nadama da ma ya sani bai bi son ransa ba, wa ba'atihi li shaytan, da ma ya sani bai yi wa shaytan da'a ba, wa ma'asiyatihi li rabbih, da ma ya sani bai saba ubangijinsa ba. Wannan yana cikin sharuɗa na tuba. Faqad qala sama an sama yana cewa annadamu tauba, yin nadama ma tuba ne. Mutum yayi nadama akan laifin da yake aikatawa, da ma ya sani bai aikata ba, yana kuka yana tuba zuwa ga Allah, shi ma wannan tuba ne a wurin Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ladabi na shida, al'azamu ala adami al'auda ila al-ma'asiya. Ladabi na tuba, dan tuba ba zama tuba sai an haɗa wayannan ladabi da muke ambatawa ba. Na shida, mutum yayi harama, yayi niyya ala adami al'auda, ba zai sake komawa ila al-ma'asiya zuwa wannan saban Allah ba, har abada ya bar shi, yayi nadama. To idan aka yi haka za a samu cin nasara, amma yau yayi gobe ya koma akwai haɗari. Ya ce wannan sharaɗi ne na tuba, shi ma mutum ya yi niyya ya ɗauɗa mara cewa ba zai sake komawa ba zuwa ga sabon Allah. Idan aka rasa wannan sharaɗi na nadama, lam tasiha tauba, wannan tuban bai yi ba, ko ka tuba wannan ba tuba kai ba. Li'anna sahibaha yakunu fi hadha al-hal musirran ala ma'asiyati, dan mai mun saban yana nan yana yi kidan bai bari ba, yau da gobe yau da gobe ya ki tuba, dan bai nadama ba. Allah ta yake cewa wallazina idza fa'alu fahishatan, wanda suke wanda bayan Allah ne wanda suka aikata mummunan aiki, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunansu, dan yin zunubi ma zalunci kai ne, yin shirka zalunci ne. Zakarullah, sai su tuna da Allah cewa sun yi laifi, fastaghfiru li dhunubihim, sai su nemi Allah ya gafarta musu zunubinsu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai gafarta zunubi in ba Allah ba. Wa lam yusiru ala ma fa'alu, ba su doge ba, sun ci gaba da abin da suke aikatawa na zunubi. Wa hum ya'lamun, alhali suna sane, sai su bari.
Ulaika jazaohum maghfira, wa'annan sakamakon su shine gafara Allah, min rabbihim, daga ubangijinsu, wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, ga kuma aljanna ƙarƙashin ta akwai korami na zuma da na giya da na madara, khalidina fiha, suna madawwaman kaddara wa dawwama a cikin wannan aljanna. Wa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da ai ladan masu wannan aiki. To da idan mutum ya laifi, yayi ƙoƙari ya tuba, ya nadama, har abada kai ya sake koma kan wannan laifin. Ladabi na bakwai, al-inkisaru bayna yaday Allah ta'ala, dan adam ya karaya gaba ga ubangijinsa, ya nuna shi ba kowa ba ne. Wajibi ne ga wanda yake mai tuba ya bayyanar wa Allah ta'ala shi ba kowa ba ne, shi fakiri ne, bai da dabara, bai da wata hikima, bai da wani ƙarfi sai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya sa kansa cikin masu shi lalle mai zunubi ne, mai laifi ne, yana neman Allah ta'ala ya mai afuwa, ya gafarta mishi. Wannan ma daga cikin abin da ake buƙata, ladabi na tuba in zaka tuba, wanda kai ba kowa ba ne. Na takwas, an takuna tauba bil qalbi wal lisan wal jawari, ya zama tuban a zuci da harshenka da gabanka. Kada mutum kawai tuba da baki, a ya zama zuciyar ma ka tuba da gaske a zuciyarka, ba tuban munzuru ba a gan shi kuma da kaza a bakinsa ya ce ya tuba, kuma an jima ma ya kamo wata kaza ta mutane. Ba irin wannan tuban ba, ya zama tuba ne a zuci da harshe da kuma gabbai. Bayan bagili ta'ib min zambi an yatuba bi qalbi, wajibi ne, ya kamata ga wanda yake tuba zuwa ga Allah ya tuba a zuci, ya yi nadama akan abin da ya wuce, ya yi niyya ba zai koma ba ga wannan zunubi har abada, ya tuba da harshensa, ya nemi Allah gafara, ya nemi tuban Allah, ya tuba, ya tuba jiwari, kuma ya tuba da gabansa, gaban da suke aikata wannan laifin su bari, kada ya koma zuwa ga wannan sabo. In cin hanci yake karɓa ya daina, in zina yake ya bari, ya tuba zuwa ga Allah, in yana rubuta wasu abubuwa munana ya bari, a Facebook ne ko ina ne ma dai ya bari. To aka yi haka za a samu cin nasara. Shi yasa musulma ya kasance yana mai yawan istighfari da tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Har ma a hadisi ya tabbata yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah, fa inni atubu fil yawmi ilayhi mi'atu marra. Inji annabi ce ni ina tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala sau 100 a kowane yini. Wa qala Ibn Umar radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Umar yake cewa Allah ya kara mai yadda, inna kunna lana'uddu rasul sama, mu mun kasance sahabbai, inji Abdullahi dan Umar, muna irga man sallama fil majlis wahid, a zama ɗaya, a majalisa ɗaya, ya qulu mi amarra, yana cewa sau 100 in ya zauna. Me yake cewa? Rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur, rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Wannan hadisi Imam Ahmad ya da Tirmidhi, kuma Abu Dawud ya ce hadisin ya inganta, cewa ya ku mutane ku tuba zuwa ga Allah ta'ala, ni ina tuba zuwa ga Allah sau 100 a kowane yini. Abdullahi dan Umar yake cewa muna irga istighfarin manzon Allah sallama a zama guda, yana faɗa sau 100, yana cewa rabbi gifirli, ya Allah gafarta min, wa tub alayya, karɓi tubana, innaka antat tawwabul ghafur, ya Allah kai ne mai yawan karɓan tuba, kai ne mai yawan gafara. Mu riƙe wannan istighfarin, annabi ne na yawan yi, rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Ladabi na tara, al-iqla anil ma'asiya, mutum ya bar saban ne, ya ciru ya bari, shine ya bar wannan aiki da yake mummuna, kada kuma ya koma zuwa gare shi, domin idan ba wannan tuba fa bai inganta ba, ba a karɓan shi. Sai dai idan mutum ya tuba, ya cika sharuɗan tuban nan, sai ya dawo saboda raunin ɗan adam, sha'awar ta rinjaye shi, ya ƙara afka cikin wannan sabo karo na biyu, wannan tuban na farko ba a cewa ya warware. Walakin yanzu mu tauba min az-zambi jadid, sai ya tuba zuwa ga Allah a wannan zunubi sabo da ya aikata. Mun gane kuwa? Mutum yana aikata zunubi ya tuba, kuma ka san mutum da rauni, sai ya je sake aikata wani zunubin kuma. To ya tuba, wannan tuban na farko ba a cewa ya warware shi ma ya lalace, a'a yana nan. Wannan zunubi na biyu kuma sai ka nemi Allah ta'ala ya gafarta maka, kada ka sake koma zuwa gare shi ma. Wannan wa yadkhulu fi hadha islamul kafir, wannan musuluncin kafiri ma ya shiga ciki. Kafiri ne yayi ta kafircinsa, da ya musulunta sai me? Fa innal islam yajibu ma qabla, musulunci ya kankare duk abin da ya aikata, bai da komai yanzu an wanke shi. Yace fa inna tawbatuhu min al-kufri takunu bid-dukhul fi al-islam, tubansa shi kafiri lokacin da yake kafircinsa, da ya shiga musulunci, wannan shine tubansa gaba ɗaya. Wanda Allah ke cewa illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila amalan saliha, yayi aiki kyakkyawa, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin. Su wayannan bayan Allah ma Allah yana canja laifukan su koma kyakkyawan aiki. In ba Allah ba aiki wannan zunubin ma da ka aikata, sai Allah ya canja shi ya koma lada maimakon laifi.
In dai mutum ya yi imani, ya tuba, ya yi imani da Allah, ya yi aiki kyakkyawa, to wannan su ne Allah yake fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanatin, su ne Allah yake canja musu munanan ayyukan su koma kyawawa. Wa kana Allahu ghafurur rahima, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Ladabi na 10, raddul mazalim ila ahliha aw istihlalihim. To wannan shine mai wahala fa, zalunci. Idan ka tuba ka ci kuɗin mutane, ai maidawa ake, shine raddul mazalim, a maida mutuncin mutanen da ka ci, ka je ka neme su gafarta maka. In sun yafe shikenan, dukiyar su a maida inda ka ɗauko, shine raddul mazalim ila ahliha, a maida abin da aka zalunta zuwa ga masu shi, ko kuma a nemi su yi afuwa don ka warware tsakaninka da su, ne istilalihim. Yace ba makawa an yarudda lil mazlumina huquqahum, ya maida wa masu haƙƙi haƙƙinsu. Idan kana ma'asiyatuhu muta'alliqa bi huquqin nas, idan abin da kai na ya rataye da haƙƙin mutane, ka harare shi, ka zage shi, ka ci namansa, to ka nemi shi ya gafarta maka. Dukiyarsa ce, bashin sa baka biya shi ba, ba shi kayan shi. Fa yurdu mal masruq, mutum ya maida dukiyar da ya sata, aw al maksub, ko wanda ya ƙwace ga mai dukiyar, ko ya nemi ya yafe mishi. Haka kuma idan ya ci mutuncinsa, ya zazzage shi, ya yi kaza, ya yi kaza a social media ne ko a ina ne, ya nemi ya gafarta mishi. Ko ya ci namansa, ya faɗi maganan da baya so, ko da a gaban shi ne ba, shi ake ce mai giba. Zikiruka akaka bima yakrah, ka ambaci dan uwanka ga abin da baya so. Wani dan gajeren nan, shi kuma bai so a ce mai gajere, kuma gajeren ne fa, amma dai baya so, to bai kamata a gaya mishi ba. Wani mai ido ɗaya, kaga wannan fa ba ƙaramin cin mutunci ba ne, shi yana ganin an ci mutuncinsa. Saboda haka sai ka neme shi ya gafarta maka. In ba haka ba, wallahi gobe kiyama sai Allah ya cire mai haƙƙin shi. Aw fadahu, ko ka kunyata cikin mutane, yana shigowa, kai, ashe kai wani maƙaryaci ne. Kaga wannan kunyata da shi ne, ko da maƙaryaci ne ba, ba a haka. Shi yasa annabi yake cewa man kana li akihi indahu mazlama, duk wanda akwai wani abu na dan uwansa a wurinsa, min irdin, ya ci mutuncinsa, aw mali, ko ya ɗauki dukiyarsa, fale tahalalahu al-yawm, yayi ƙoƙari ya warware wannan abun a yau, qabla an yu'khadha minhu, kafin a karɓo wannan abin da ya zalunci mutane a cikin ladansa. Yawma la dinara wala dirham, ran da ba dinari ba dirham. Fa in kana lahu amalun salih, in mutum yana da aiki kyakkyawa, ukiza minhu, sai a dinga ɗauko aikinsa bi kadari mazlamati, gwargwadon abin da ya zalunci mutane, ana ba mutane, dan ranar ba zinare ba azuba ba naira. Wa in lam yakun lahu amal, in aikin ya ƙare fa, duk an ba mutane, ga jama'a wajen 20 sun to su ma ba su aikin su, kuma aikin ladan ka ya ƙare. Allah ka tsare mu. Ukiza min sayyi'ati sahibi, sai a dinga ɗaukowa daga ayyuka munana na wa'annan bayin Allah ana lafta mutum. Allah ka faja alat ali, sai a dinga lafta mishi. Wa hadha shart la budda minhu li sihhati tauba, wannan dole ne fa a same shi in ana so tuba ta samu karbuwa, sai an maida haƙoƙin mutane. In zalunci su kai, ka nemi su yafe maka, in ba su yafe ba, gobe kiyama akwai aiki. Idza kana ta'allaqu bi huquqin nas wa mazalimihim, in tara ta da jinin mutane ne, ko mutuncin su ne, ko dukiyar su ne, to gaskiya mutum ya hatara. Fa idza kashi aqibatu zalika ishallahu biduni an yazkura ismuhu, idan yana tsoron kila ka zalunci wani, wani ma ka ji abin ba kyau fa wallahi bala, wani zalunci ya kai zalunci. Ko wani bawan Allah da ya same ni ya ce don Allah ka ce wa wani ya yafe mu. Nace me ka mishi? Yace a malam abin dai magana kawai. Na kira wannan bawan Allah, ce wani ya ce ya maka laifi, ka yi haƙuri ka gafa. Yace wallahi malam na yafe mishi. Ka ga wannan bayan Allah, shi ma Allah sai ya yafe mishi. Mu yafe wa junanmu. Kila abin bai iya faɗuwa ne, da zai faɗi wannan abin ba ƙaramin rigima za a yi ba, to ba sai ka faɗa ba. Shi so to ya za a yi kenan, tunda mutunci ne. Wasu malamai sun raba kashe biyu, suka ce ka dinga bi istighfari, ya Allah gafartawa ne, kana sadaka ma Allah kai mai ladan, don ka faɗa zai zama fitina. Shi kuma musulunci bai sa ta da fitina, domin wani aikin da ya yi ɗin bai da daɗin faɗa. Na akwai masu mummunan aiki, wani maƙocinsa ne amma bai bar iyalin shi ba, in baya ne yana shiga wurin iyalin, yanzu zai je ya gaya mai cewa na yi kaza da iyalinka, kaga abu ne mummuna. Saboda haka Allah zai tsare mu ya kiyaye mu. Ko mutum ba ya da ba musulunci ya yi laifi mummuna ya je na gaya mutane ai na yi kaza na yi kaza, wannan za mu ji a gaba. Wa qad ajaza ba'd ahli al-ilm an yastaghfira al-insan liman tabahu. Wasu malaman suka ce to idan haka za ka iya cewa ka ci naman sa ba, ka zage shi, ka yi kaza, to ka nema wannan bawan Allah gafara Allah wanda ka ci naman shi, kai ta mai istighfari kana Allah ya gafarta mishi. Idza kashi aqibatu islamihi, idan yana jin tsoron idan ya je ya ce yana yayi kaza ya yafe mai, za a samu rikici mai yawa. Ladabi na 11, 11, an yubaddila ba'da sayyi'ati ihsana. Mun karanta maɗa zuwan nan cewa Allah yana iya canja wannan mummunan aiki ya koma kyakkyawa ga wanda ya tuba, tuba na gaskiya. Allah ka ba mu ikon tuba. Saboda haka idan mutum ya yi wani laifi, Allah yake cewa innal hasanati yuzhibuna sayyi'at, kyawawan ayyuka suna tafiya da me? Munana. Da ka yi laifi, yanzu ka koma ka zama bawan Allah, sai ga Allah ya canja maka wannan munanan masu zama kyakkyawa. Saboda haka wani abu ne mai sauƙi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka mutum da ya bar wannan sabo a lokacin da ya kamata ya bari, kada ya ce sai lokaci kaza, sai lokaci kaza. Ladabi na 12, 12, an ya'uda ba'da tauba khairan mimma kana ijmala, ya koma bayan tubansa ya zama aikin da yake aikatawa na alkhairi sun fi wancan mummunan aikin da yake aikata wannan. Yanzu ya bari, to ya ci gaba da ayyuka na alkhairi a dunkule, ya ƙoƙari ya ta aikata alkhairi, sai ga ɗabi'unsa sun gyatu, sun yi kyau, sai Allah ta'ala ya yafe mishi. Ladabi na 13, al-istitaru bi sirrillahi wa adami fadhi nafs, mutum ya suturci da sirrin Allah da ya maka. Kayi laifi, Allah kaɗai ya gani, wani bai gani ba, bai kai sai Allah, to ka suturtu da sirrin Allah. Allah ya maka sutura, kaka je ka bankaɗa sirrinka. Fa inna hadha min adab al-islam, wannan ladabi na musulunci, kada mutum ya je yayi sabo, ya je yana gaya mutane yayi kaza, yayi kaza. Da musulma yana cewa ijtanibu hadhihi al-qazurat, annabi ce ku ne san irin wannan kazantoci, allati naha Allah ta'ala anha, wanda Allah ya hani. Faman allama bi shay'in allam, man alamma bi shay'in minha, wanda duk ya aikata wani abu yana ji yana so ya faɗa mutane, falyastatir bi sirrillah, ya ƙoƙari ya sirtutu da sitar da Allah ya mishi, wal yatub ila Allah, ya tuba kawai zuwa ga Allah, ba sai ya faɗa ba. Bai halatta mutum ya bayyana sabo cikin mutane ya ce shi yayi kaza, yayi kaza na alfasha, wannan haramun ne. Musulunci ya haramta mujahara, bayyana da sabo, ka ce ai kai kayi kaza, kayi kaza. Wannan yana daga cikin abin da yake halaka da mutum ma. Annabi yake cewa kullu ummati mu'afa illa mujahirin, dukkan al'ummata ana musu afuwa sai masu bayyana da laifukansu, su kan ba yi musu afuwa ba. Wa inna min al-ijhar an ya'mala al-abdu bil layli amalan, shine yana daga cikin bayyana da zunubi, mutum ya aiki mummuna cikin dare, summa yasbihu qad sarahu Allah rabbahu, Allah ya sitarta shi, sai ya zo kawai gari ya waye, sai ya zo dinga cewa ya fulan qad amiltu albariha kaza wa kaza, jiya na yi kaza, na yi kaza. Wani har matar da ya sai ya faɗa, da layinsu da unguwarsu da mahaifinta sai ya faɗa. Wannan bai dace ba. Wa qad bata yasluhu rabbu, alhali ya kwana Ubangiji ya sitarce shi, wa yasbihu yakshifu sitallahi an, amma sai ya wayi gari yana bankaɗa sitar da Allah ya mishi. Abin da yake wajibi akan musulmi, kada ya kunyatar da kansa da ambatan ma'asiya, saban Allah da yake, wallahu alam. Ladabi na 14 kuma shi na ƙarshe daga cikin ladaban tuba, tajdidu tauba ala dawam, mutum ya dinga sabanta tuba, yayi ta tuba koyaushe. Fa innal insana qad yatub, dan adam yana iya tuba, summa yaudu ila dhanbi saniyatan, ya koma ya aikata zunubi kuma na biyu, fa yalzimuhu tawbata marratan ukhra, to dole ne kuma ya sake tuba. Wa lihada fa yanbaghi tajdidu tauba ala dawam, shi yasa aka ce wajibi ne mutum ya dinga sabanta tuba zuwa ga Allah a zuciyarsa da harshensa. Mun ambaci wannan ya gabata can baya. Ya ce faman ta'adda bi hadhihi adab, duk mutumin da Allah ya taimake shi, namiji ko mace, yana da wayannan laduba guda 14, yana da su, wastawfaha fi taubati, ya cika su a wani lokacin da zai tuba, rajauna lahu an yakuna mimman qala Allah ta'ala fihim, muna mai fatan ciwon da Allah zai sa cikin wanda bayan Allah ta'ala ke ambata su a Qur'ani, illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani da Allah, wa amila amalan saliha, yayi aiki kyakkyawa, fa ulaika yubaddilu sayiatihim hasanatin. Irin waɗannan mutanen ne Allah yake canja munanan ayyukansu su koma kyakkyawa. Sun yi kaza na laifi, sun yi kaza, amma sai Allah canja ya koma kyakkyawa. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Wa man taba wa amila saliha, duk wanda ya tuba ya aikata aiki kyakkyawa, fa innahu yatubu ila Allah mataba, wanda zai samu tubansa ya zama tuba zai karɓi, zai samu tuba karɓaɓɓe a wurin Allah. Ya yi tuba, tuba kyakkyawa. Duk wanda ya tuba ya aiki kyakkyawa, to wannan tubansa karɓaɓɓe ne a wurin Allah. Wannan shine abin da ya sawwaka na laduba na tuba guda 14. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allah muke roƙo ya ba mu ikon tuba a kuma lokacin da ya kamata, lokacin da ya dace, ba sai wayannan lokacin da muka ambata ba, wannan mutum zai halaka. Allah ta'ala ya tsare mu. Nan za mu tsaya, idan ba tambaya lokaci ya riga yi. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Al'adari na 10 da kai bayani, ya kasance cewar mutum ne wanda a bayyane ya tabbata cewa mazambaci ne, mayaudari ne, munafiki.
Na'am.
Kuma ya kasance cewa akwai haƙƙin al'umma Kuma misali babin shugabanci a zamanin da muke ciki a yanzu, mutanen da bisa mu'amala da kuma zamantakewa wasu ɗabi'u na kasance mutanen banza sun bayyana.
Haka.
Sai kuma ya kasance cewa sun zo suna neman wani abu da shafi jagoranci na al'umma. Irin wannan kai kuma kana an baka dama da za ka bayani a kan wannan. Idan ka yi bayani ka tabbatar da cewa ba mutum ƙwarai ba ne.
Na 10. Yawwa, idan irin waɗannan abubuwa suna da kamanceceniya da juna, kamar mai neman aure ne ko ya zo neman aure, amma fa an san mutum ne wanda kai ka sani, kila mahaifin bai sani ba, kila jama'a unguwan kansila ne ake so a zaɓa misali, ko ciyaman ne, ko shugaban ƙasa ne, ko kaza ko kaza. To sai aka ce ko kana ya halatta kai irin wannan bayanan, tunda yanzu al'umma ne zai shugabanta su. To nan babu laifi cin ya ce ai hatara ne, ai hattara a duba da kyau, ai hattara a duba da kyau, don kada a yi zaɓen tumume dare bai isa ba, don kai nisa kuma za ka shiga wani babi daban. Amma dai ka gaya mutane akwai haɗari a cikin wannan al'amarin, ku tsaya ku yi tunani da kyau, ku yi bincike kafin ku zaɓe shi, ko da haɗari ne. Dan kada kawo mutane su abin nan. Mutum ya zo neman, ana neman kai maƙocinsa ne, ya ce don Allah ya kasan wane yake, ina son bashi diyata. Kai ko kun taɓa harka da shi? Ce gaskiya na yi harka da shi amma ban ji daɗi ba, ban ji daɗin harka da shi ba. To da haka babi na amana ni gaskiya ba zan iya ba da shaida a kansa ba. Shi in mai hankali ne ya kamata ya ba da shi. Amma akwai tambarin nasara ba, ai ko tambaya ba a yi ma. Wani bawan Allah ne ya zo neman aure, yana zuwa ɗan aiken da ya aika kawai an ba shi 20,000, ya kira yarinya ta fito, yaro ƙarami. Ita kuma ta gaya iyayenta ga masoyinta ya zo, aka ce ya shigo. Baban aka ɗauki 250,000 aka ba shi, kwata ne, kwata miliyan. Ita uwa kuma aka ba ta 200,000. Sai kanin uban ya zo aka ce to ga wanda ta zai ce ya kamata a yi bincike. Ce kaga ga Allah, wani bincike kuma? Me za mu bincika? Ai an gama bincike. Bawan Allah na gargari mutumin kirki ɗan aljanna. Yanzu wani bincike za a yi kenan? In ka ce za ka yi bincike ba zai yi ba, saboda ya riga ya gama aiki. Su ake ce musu tambarin nasara. Saboda haka bayani yana da kyau gaskiya, domin kai shiru al'umma za su cutu. To babu laifi, kamar malami ne shi ma wanda ke kiran mutane zuwa ga barna, kuma ya abin ya yaɗu, an kira shi a nuna mai ya ƙi bari. Tunda ya yi a bayyane, dole a bayyana da shi walan wane ne kaza kaza ba, wannan da'awar da yake ba haka take ba, gaskiya ba ne, ga abin da yake daidai. Wannan wajibin malamai su yi wannan gaskiya, faɗa gaskiya. Amma wanda yake laifi ka ji kana faɗan yayi kaza, wannan cin naman shi ne, sai dai ka same shi ko a samu wanda zai mai magana ya bari. Malam ya fahimta? Allah ya sa mu dace. Wa alaikum assalam malam. Na?
Akwai hanyar da ake bi ya kange kanshi daga zunubi?
Ƙwarai kuwa, tambaya ce mai ke, ya ce akwai hanyoyin da ake bi dan ba lokaci ne. Da sai a baka hanyoyi kamar guda 50. Eh mana, na kangira daga zunubi. Gashi ma guda ɗaya mun baka nan ba, abin nan mutum ya yawaita istighfari. Ba wai sai kai laifin ba. Ku duba Aisha ba, azumi aka gama gaba ɗaya. Amma take tambayin manzon sa idan ta ga Lailatul Qadr za ta yi. Ta yi ba ayyuka ba zunubi ta yi ba. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai mai son afuwa ne, mai son rangwame, kana son rangwame, Allah ka rangwanta mu. Roki Allah ya maka rangwame, sai ka bar hanyoyi na zunubi gaba ɗaya. Daga cikin hanyoyin da yake taimaka mutum ya bar sabo shine karanta Alqur'ani mai girma. Ka dubi karanta zuciya ka ta laushi, ka san littafin Allah zai taimaka maka. Na biyu, zama da mutanen kirki. Amma kana tare da jama'a abokai wanda yake munana, yau da gobe yau da gobe suna shan giya a gaban ka, kai ba ka sha, an kawo a ni ka mun Coca Cola, amma ga kwalbar giya a gaban shi, shi ma wancan gashi gashi, amma kai Coca Cola ke sha, me yake tsammani ana ci gaba? Sai ya shafe ka. Zaman kaɗai bala'i ne tare da su, zaman kaɗai musiba ce. Abu na gaba, yawan nafilfili cikin dare ina taimakawa bawa, raka'a biyu ne Allah baka tashi kai. Na gaba, nesanta wuraren da ake ɓannan ma. Shi yasa Qur'ani yake cewa wala taqrabu zina, kan ma kai kusa da wurin, dan kai ba mala'ika ba ne ba.
Kana zuwa sai kuma abu ya lalace. Musiba ce mai girma. Ga sunan abubuwa ne da in Allah ya taimake ka. Sannan abu na gaba, nesantar inda duk tsireci yake. Shi yasa aka hana ikhtilat, haɗuwar maza da mata. Kaka ce kai ne imani ne, kai Ustaz ne, ko ma kana karantawa, ka ce to yarinyar da in sun gama ƴan mata ta ce Hajiya Rakiya ta tsaya ta yi maka sharar ofis, da kai sai ita sai shedan. Wani imani kake da shi a nan? Kana yawan istighfari cikin dare, kana kaza kana kaza, amma yanzu an tashi makaranta kai ne hidimarsa, za a share mai ofis, sai shi sai ita sai hajiya sai Rakiya a ciki sai shedan. So da haka komai na iya faruwa. Shi yasa musulunci yasa saddu zari'a ake tarewa ma, ba a yadda ba a yi wannan cakuɗi ne. Shi yasa inda aka ce ga maza daban wurin karatun su, mata ma daban, amma yanzu ba a san haka, so ake a haɗu da a ta laifin. To dole ku laifi ya ƙaru ba. Da wanda kusan yanzu ke da kai shekara 50 nan ko 40 da wani abu, da firamare haka ake sa mana mace a tsakiya, ko ba yi ba? Ga namiji a nan, ga namiji a nan, mace a tsakiya, saboda tsabar shedanci mana. Ya za ka ce za a nisanci zunubi kuma? Istighfari kuma ne za a yi kenan? Ai sai Allah kuma. So duk hanyoyin da za su iya sa mutum za su raba ka da Allah, kowace hanya ce rabu da ita. Abu na gaba, ka nisanci duk abin zai kama ƙaiƙayi a zuciyarka. Kana aikata ma kana haram ne ko halal ne? A'a, me ake ce zunubi? Ma haka fi nafsika wa karita an yatla alaihi nas, shine abin da kake jin ƙaiƙayi a zuciyarka aikata kai yana ma ƙaiƙayi, kuma kana ba ka san mutane su kana aikatawa, to ka bar shi mana. Ai abin da yawa fa mu tsaya nan, na san kuma ku shikenan ko? Na'am, lokaci yayi. To za mu tashi a darasi na 75 in Allah ta'ala ya kai mu. A nan ma ne muka tsaya kenan. Eh, na 14 za mu tashi ko? Ok, na 13 za mu tashi ko? To za mu tashi a lamba na 13 in Allah ta'ala ya so a darasi na 75. Allah muke roƙo ya mana muwafaka. Kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana. Allah gafarta mu. Na'am. To Allah ta'ala ya bashi lafiya. Suka ce akwai wani bawan Allah da yake zuwa karatu, ɗalibin makaranta ne. Ciwo ya sa ya kwanta yana gida, muna fata Allah ta'ala ya bashi afuwa. Allah ya ƙara mai lafiya. Akwai ɗan uwa da yake tambayar shi ma an riƙe haƙoƙinsa, ya ce to Allah ku sa shi addu'a. Su biyu ne ma. Ɗayan fili ne aka riƙe masa, muna fata Allah ta'ala ya maida musu wannan abubuwa nasu. Ɗayan shi kuma gidajen shi ne guda biyu suka shiga suka fita, muna fata Allah ta'ala ya ba da nasara, ya bashi, Allah sa haƙƙinsa ya dawo zuwa ga hannunsa. Kowa da bukatunsa a cikin mu nan na sani Allah ta'ala ya biya mana. An ɗan tara abin da aka tara ko? Nawa aka samu? Saboda haka abin da aka tara muna fata Allah sanya mai albarka. Da ake taimaka an ga wani ɗalibi ko dinga su ma wannan ba lafiyar nan ko mu je mu gaishe shi, a sa lokaci dan abin da ake tara a kai mai, shine amfanin zama a nan. Muna fata Allah ta'ala ya sanya ya samu lafiya, sauran marasa lafiya Allah ba su lafiya. Kura kuma Allah ta yafi wannan ƙasa take taga taga, Allah ta'ala ya tsaida ta nan. Oh, to ka ce mai kuɗi ne kenan. A wannan mu ƙyale shi. Ya ce bai lafiya amma zai je umra ne ganin likita. To Allah ya ba da nasara, Allah ba sa. Kaga kuɗin mu ya huta kenan. Inda a ce wani asibiti nan na ya ku bayi sai mu je. Amma duk da haka dai ana iya zuwa gaishe shi ko ba a zuwa koyi ba. Eh. Eh? Allah ya sa mu dace. Akwai wasu za su ba da fa malam je karbo. Muna fata Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Abin da muka ba da don taimakawa wa'annan bayan Allah, Allah ya biya mu cikin, Allah ya ba mu ladan. Allah ta'ala ka taimake mu, taimakon kowa da bukatun alkhairi, Allah biya mana wannan jami'a ta mu, Allah ƙara mata albarka. Malaman mu Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana. Allah wannan rashin tsaro da ake da shi a wannan ƙasa, Allah ka mana mafita ya Allah. Masu neman sai sun tozarta mu, Allah ka san ko su waye, Allah ka tozarta su. Allah ta'ala kada ka ba su zaman lafiya. Allah ta'ala ka taimake mu taimakonka. Wannan ƙasa Allah ta'ala ka sanar da ita lafiya, sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Gaza, Palestine, Allah ta'ala ka agaza musu, sauran ƴan uwan musulmi a ko ina suke. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ruhuma karhuma bina ya rabbal alamin. Ya hayyu ya qayyum ya rabbal sajid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.